أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. استمرار درس كتاب الأخضر للشيخ عبد الرحمن يرحمه الله تعالى، المجلس الثالث. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Faslun, rarrabewa. Lissalati nurun azim, sallah tana da wani irin haske mai girma. Su'al, tambaya. Mallazi lissalati, menene yake ga sallah? Jawab, amsa. Lissalati nurun azim, sallah tana da wani irin haske mai girma. Tashruqu bihi qulubul musallin, zukatan masu yin sallah suna haskakuwa da shi. Su'al, tambaya. Kaifa yajibu an yakuna al-musalli fi salati, yaya ya wajaba mai yin sallah ya zamo a cikin sallah? Jawab, amsa. Fa idza ataita ila sala, idan ka zo wurin sallah, fa farriq qalbaka, ka kakkaɓe zuciyarka, min ad-dunya wa ma fiha, daga duniya da abin da ke cikinta. Washtaghil bi muraqabati maulaka, ka shagaltu da kulawa da Ubangijinka, shine muraqaba, kulawa da Ubangiji, kulawa da janabin Allah shine al-muraqaba. Washtaghil, ka shagaltu, bi muraqabati maulaka, da kulawa da Ubangijinka, allazi tusalli li wajhihi, wanda kake yin sallah saboda shi. Wa ataqid, ka kudirce, anna salata khushu'un, cewa ita sallah tsoron Allah ne, wa tawadu'un lillahi subhanahu, kuma kaskantar da kai ne ga Allah tsarkakakken sarki, bil qiyami, ta hanyar tsayuwa, war ruku'i, da yin ruku'i, was sujudi, da sujuda. Wa ijlalun, girmamawa ce, wa ijlalun, sallah girmamawa ce, wa ta'zimun lahu, ban girma ce ga Allah, bitakbiri, ta hanyar kabbara, wa tasbihi, da yin tasbihin nan, kana Allahu akbar, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, Allahu akbar, Allahu akbar. To duka ka sani ijlal ne, ta'azim lillahi subhanahu wa ta'ala. Wa zikiri, da zikiri, akwai zikirora, akwai attahiyya, akwai salatin Annabi Ibrahimi, shi kan shi ma tasbihin ai zikiri ne. Sannan babban zikiri karatun Alkur'ani. Wa zikiri, da zikiri, duka hanyoyi ne na girmama Ubangiji da ban girma gare shi. Fa hafiz ala salatika, ka kiyaye a bisa sallarka, fa innaha a'zamul ibadat, domin ita ce mafi girman ibadu. Wala tatriki shaytana, kada ka bar shaydan, yal'abu bi qalbika, yayi wasa da zuciyarka, wa yashghaluka an salatika, ya shagaltar da kai daga barin sallarka, hatta yatmisa qalbaka, har ya shafe zuciyarka, wa yuhrimaka min ladhati anwari salati, ya haramta maka jin daɗin haskake haskaken sallah. Anwar jam'in nuri ne. Fa alaika bidawamil khushu'i fiha, na umarce ka da dawwamar da tsoron Allah a cikinta. Kana sallah kana tunanin kulla wata shigantaka ga wani ko ga wata, ko kana tunanin mummunan abu na saɓan Allah, ba tsoron Allah a lokacin sallah kenan. Shine malam ce fa alaika, na umarce ka, fa alaika bi dawamil khushu'i fiha, na hore ka da dawwamar da tsoron Allah a cikinta. Fa innaha, domin ita, tanha anil fahsha'i, tana hana alfahsha, zina kenan, in mutum na sallah da kyau da kyau bai iya zina, wal munkari, da abinki, bi sababil khushu'i fiha, da sababiyar sa tsoron Allah a cikinta. Fasta'in billah, ka nemi taimako ga Allah, innahu khairu musta'an. Akwai nuskar da ke zuwa fa, akwai fa, fa innahu, wannan kuma suka ce innahu khairu musta'an, duk ma'ana ɗaya ce, domin shine fiyayyen abin neman taimako. Faslun, rarrabewa. Dama fa'ida da tamrin duk tsallake su muke. Faslun, rarrabewa, fi bayani ahwali salatil mafruḍa, a cikin bayanin halayen salloli na farilla. Su'al, tambaya. Kam ahwalul lis-salatil mafrudati, halaye nawa sallar farilla take da su?
Jawab, amsa: Lissalatil mafrudati sab'atu ahwal. Sallar farilla tana da halaye bakwai, murattabatin, abin jerawa, tu'adda alaiha, ana bayar da sallah ne a kansu. Kowace sallah tana tafiya akan ɗaya daga cikin wa'innan titukan ne. Arba'atun minha, huɗu daga cikinsu, an ce halaye bakwai ko? To huɗu daga cikinsu shine arba'atun minha, huɗu daga cikinsu alal wujubi, suna akan wajabci ne. Wa thalathatun, halaye uku kuma alal istihbabi, suna kan mustahabbanci. Zai mana tafsili daki daki yanda za mu gane. Su'al, tambaya: ma hiya al arba'atu allati alal wujub? Menene halaye huɗu da suke akan wajabci, wanda dole ne sallah ta tafi akan ɗayan fuskokin nan guda huɗu? Jawab, amsa: fallati alal wujub, halayen da suke akan wajabci, awwaluha, na farkon su, alqiyamu bi ghairi istinadin. Littafin an yi kuskure, sun yi karan alqiyamu bi ghairi istinadin, sai kowa ya rubuta wannan. Alqiyamu bi ghairi istinadin shine farko, tsayuwa ba tare da jingina ba. Dole mai sallah, hali na farko da ake nema a wurin shi, ya tsayu kyam, ya kalli alƙibla, shine alqiyamu, tsayuwa, bi ghairi istinadin, ba tare da jingina ba. Alqiyamu bi ghairi istinadin, tsayuwa ba tare da jingina ba. Kada a same ka ka tsayi kyam kuma ka jingina da bango ko da wani abu. Yawwa. Thumma alqiyamu bi istinadin, sannan tsayuwa da jingina. Idan ba za a iya tsayuwa har sai an jingina, idan ba a iya tsayuwa dole sai da jingina, to sai a tsaya tsayan a yi jingina, shine thumma alqiyamu bistinadin, sannan sai tsayuwa da yin jingina. Tunda haka jikin ya ba da, ƙafafuwan ba sa iya riƙe jikin sai an jingina. Tunda an rasa wannan, sai a sauko hali na biyu, shine thumma alqiyamu, sannan sai tsayuwa, a haɗe shi, thumma alqiyamu bistinadin, sannan sai tsayuwa da yin jingina. Thumma aljulusu bi ghairi istinadin, sannan sai zama ba tare da jingina ba. Idan ya zama na cewa a tsaye a jinginan da bango ko da wani abun ma baka iyawa, baka iya tsayuwar, to sai kai sallaka a zaune, amma fa bi ghairi istinadin, ba tare da jingina ba. Shine ma'anar thumma aljulusu bi ghairi istinadin, sannan zama ba tare da jingina ba. Hali na huɗu na ƙarshe wanda yake akan wajabci shine thumma aljulusu bistinadin, sannan zama da yin jingina. In ya zama na a zaune baka iya zama, baka iya riƙe jikinka har sai ka jingina, to ka dawo thumma aljulusu bistinadin, sannan zama da yin jingina. Amma kar za ka iya tsayuwar sallah ba tare da ka jingina ba, amma saboda san jiki da lalaci kawai daga cewa Allahu akbar kawai sai ka jingina da wani abu ko da bango. Yawwa. Ko kuma za ka iya yin sallar a zaune, amma kawai da ka zauna kuma sai ka jingina saboda kai sarkin san jiki ne, to ka ɓata sallarka. Su'al, tambaya: ma hukumu tartibi baina hadhihi al-arba'a? Menene hukuncin jerantawa a tsakanin wa'innan halaye guda huɗu? Daga wannan sai wannan, in an rasa wannan sai wannan, me hukuncin jerantawar? Shine abin da ake nufi. Jawab, amsa: fa tartibu baina hadhihi al-arba'a, jerantawa tsakanin wa'innan halaye guda huɗu, alal wujubi, akan wajabci ne. Ma'ana dole ne ka yi halin farko, wanne kenan? Alƙiyamu bi ghairi sina, dole kai sallah ba tare da jingina ba. In an gaza tsayuwa dole sai da jingina, to ka yi ta a tsaye a jingine, amma ba ka zauna ba. In an rasa a tsaye a jingine sannan sai zama, amma ka a jingina. In an rasa sallah a zaune sai an jingina sannan sai a zauna a jingina. To wannan shine. Su'al, tambaya: hal sahati salatu, shin sallah ta inganta, idza qadara ala halatin minha, idan ya sami iko a bisa wani hali daga cikinsu, wa salla bi halatin dunaha, sai ya sallah da wani halin da ba shi ba? Ma'ana yana da iko ya sallah shi a tsaye ba tare da ya jingina ba, amma ɗan wofin sai ya sallah shi a tsaye a jingine saboda san jiki da san hutu. Ko kuma da jingina zai iya sallah shi a tsaye, amma da kawai sai ya yi ta a zaune abin shi. To shine abin da ake tambaya. Jawab, amsa: wa idza qadara ala halatin minha, Idan ya sami iko a bisa wani hali daga cikin su hudun nan kenan ko, wa salla bi halatin dunaha, sai ya salla da wani halin da ba shi ba, batalat salatuhu, sallar shi ta ɓaci. Su'al, tambaya: thumma ma hiya thalathatu allati ala al-istihbab? An ce sallah tana da halaye bakwai, mun ji huɗu. Thumma ma hiya thalathatu allati ala al-istihbab? Sannan menene halaye uku wanda suke akan mustahabbanci? Su an so ne ka tsara su daki daki, daga wannan hali sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Jawab, amsa: wa thalathatu allati ala al-istihbab, halaye uku wanda suke akan mustahabbanci, hiya, su ne: an yusalli al-ajizu, gajiyayye ya salla, an hadhihi thalathati al-madhkurati, a bisa wa'innan halaye uku abun ambato. Ga su nan za mu ji yanzu. Farko, an jambihi al-aymani, ya yi ta a kwiɓin shi na dama. Gajiya ta kai gajiya kenan, ya kwanta ya salla a kwiɓin shi na dama. Thumma ala al-aisari, sannan sai kwiɓin shi na hagu. Ma'ana idan an rasa samu yin ta a ɓangaren dama, shine thumma alal aisari, sannan a kwiɓin shi na hagu. Thumma ala zahari, sannan akan bayan shi, ya sallah akan bayan shi ya kwanta. Su'al, tambaya: mal hukumu in khalafa fi thalatha? Menene hukuncin shi idan ya saba a cikin wa'innan halaye guda uku? Ma'ana wanda aka ce su jeranta su mustahabbi ne, zafin su bai kai zafin wa'incan halaye guda huɗu da muka baro ba. Ma'ana zai iya yin sallah a kwiɓin shi na dama, amma sai ya ƙi ya dawo yi ta a na hagu, ko kuma zai iya a na hagu kawai sai yi ta akan bayan shi a rigingine. To me hukuncin shi? Jawab, amsa: fa in khalafa fi thalatha, idan ya saba a cikin halayen nan guda uku, lam tabtul salatu, sallar shi bata ɓaci ba. Duk wanda ya ɗauka yayi nan ba tsanantawa, sallar shi na nan, sai dai an so su ma ya bi su daki daki. In an rasa a wannan fuska, a dawo wannan fuska, an rasa wannan fuska, a dawo wannan fuska. Su'al, tambaya: ma huwa al-istinadu alladhi tabtulu bihi salatu? Isnadu suka sa, amma istinadu ne, sun yi kuskuranta. Ma huwa al-istinadu alladhi tabtulu bihi salatu? Menene jinginar da sallah take ɓaci a dalilin shi? Jawab, amsa: wal istinadu alladhi tabtulu bihi, jinginar da sallah take ɓaci da shi, salatul qadiri, ita ce sallar mai yin iko, a salatul qadiri, sallar mai iko, ko kuma mu haɗe salatul qadiri ala tarki, ita ce sallar mai iko a bisa barinsa.